Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, 'yan uwana, kwana biyu kun ji ni shiru. Na san na baku cikin zulumi da tararrabin halin da nake ciki, wanda na amsa kiraye-kirayen waya bila adadin, saƙonni kala-kala na tambayar halin da nake ciki. Wasu na tunanin ko fushi ne ko ɓata min rai akai na daina karanta littafi. Wasu kuma suna tambayar ko lafiya. Tambayoyi dai kala-kala. Magana gaskiya, ba wanda ya ɓata min rai, kuma ko da kun ɓata min rai ba abin da zai sanya fushi da ku. Saboda kuma ba kwa fushi da ni, ni da ku amana ce. Abin da ya faru shine kun san jiki da jini, a 'yan kwanakin nan na yi rashin lafiya, amma alhamdulillah Allah ya sa na ji sauƙi. Saboda na san irin yadda kuke shiga damuwa idan na gaya muku cewa bana da lafiya. Musamman a lokacin da nake karanta muku littafin ciwon idanuna, da na gaya muku cewa ina mara kun shiga damuwa, wanda na sha saƙonni kala-kala. Hakan ya sa ni ce kan na tashi hankalinku, ba wanda zan gaya wa bani da lafiya, illa idan na samu sauƙi sai in dawo bakin aiki. Alhamdulillah yanzu na ji sauƙi, jiki ya warware. Kuma na gode da kuka yi ta min addu'o'i da fatan samun lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka kira waya da sakonnin waya ta Instagram ta Facebook da dama. Na gode, Allah ya bar zumunci. Allah kuma ya bar ƙauna. To, tsuguna ba ta ƙare ba. Bayan Allah ya sa jiki ya yi sauƙi na dawo bakin aiki da shirin zan ci gaba da karanta muku littafi daga inda muka tsaya. Sai aka ƙara samun wani akasi wanda kuma ba da gani ba ne. Ya kasance a shafin da na tashi, ban minti 5 da fara karatu ba, sai na tsinkaye babu feji har guda uku. Rashin fejin nan har guda uku ya hargitsa labarin, wanda babu yadda za a ci gaba da karanta labarin ba tare da kun ji me ya faru a tsakankanin wayannan fejika ba. Hankali na ya tashi, na shiga damuwa, na shiga neman inda fejin nan guda uku suke, ba inda ban bincika ba ban samu ba. Kuma aka samu wani akasi na kasa samun lambar ita marubuciyar da ta rubuta wannan littafi. Allah da ikonsa sai a yau Ummi Garkuwa, marubuciyar Jennifer, ta samo min sabuwar lambar Bili Gero, wanda a yanzu haka mun gama magana da ita, kuma na yi mata korafin rashin feji har guda uku a cikin littafin, wanda hakan ya kawo mana tsaiko a cikin labarinmu. Ta ba da haƙuri ita ma, kuskuren an samu ne daga gurin masu compiling, masu haɗa document ɗin, amma ta ce a baku haƙuri an tsakar gida. Insha Allahu a gobe za ta hawa aikin rubuta wannan pages guda uku. Zuwa jibi, insha Allahu za ku ji labarin Pinky Darling zai ci gaba. Ta ce a aiko muku da saƙon gaisuwarta, kuma tana yabawa da yadda kuke yaba labarinta da fatan alkhairi da kuke yi. Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ina ƙara godiya, ina ƙara jinjina muku. Ni da ku amana ce 'yan tsakar gida. Mu kasance da ku a jibin inda za mu ci gaba da labari daga inda ya tsaya. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.